طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan lokaci a wannan gidan TV mai albarka na Afirka TV 3, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na musabakar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, wanda wannan gidan TV mai albarka yake kawo muku a cikin wannan wata mai albarka na Ramadan. Idan ana biye da mu a cikin shirin da ya gabata, mun ɗauko bayani akan 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda muka ambato guda shida daga cikinsu, a su ne Alƙasim da kuma Abdullah da Ibrahim da Zainab da Ruqayya da Ummu Kulthum. Mun tsaya a kan tabakonsu, wadda ita ce a ƙaramar cikinsu, ita ce 'yar auta kenan, Nana Fatima Az-Zahra radiyallahu anha. Nana Fatima radiyallahu anha ita ce a ta ƙarshe daga cikin 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ɗiya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an haife ta kafin aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da annabtaka, da lokacin da bai ƙarasa shekara ɗaya ba, kamar yadda malamai suke bayyanawa. Duk da wasu malaman suna cewa an haife ta ne kafin aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shekara 5, amma dai maganar da almuhaqqiqun daga cikin malaman tarihi suke rinjayarwa shine an haife ta ne kafin dab da aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da bai karasa shekara ɗaya ba. Kuma ta girmuna na Aisha radiyallahu anha da shekara 5. Nana Fatima radiyallahu anha ta kasance abin ƙauna, abin so, abin girmamawa a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana nuna mata so da ƙauna matuƙa, saboda ita ce ɗaya shi da ta rage, kamar yadda muka gabatar a shirin da ya gabata. Gabaki ɗaya 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya karɓi rayuwarsu a tun kafin rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nana Fatima ita kaɗai ce Allah subhanahu ta'ala ya mata tsawon kwana har ta rayu bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sakamakon haka sai ya zama ita kaɗai ce ta yi saura ta rage tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Baya ga haka, mahaifiyarta Nana Khadija radiyallahu anha ta rasu ita ma a tun kafin hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya zama Nana Fatima ita kaɗai ce ta zauna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin sauran 'yan uwanta duk sun riga sun yi aure sun bar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan yasa zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ta'allaku da wannan ɗiya tashi na Fatima. Ya kasance yana nuna mata so da ƙauna. Ya kasance duk sanda ya hango ta za ta shigo, yakan tashi ya miƙe tsaye ya tarbe ta, ya zaunar da ita a kusa da shi. Nana Aisha radiyallahu anha ta rawaito mana irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana ƙaunar Nana Fatima radiyallahu anha. Take cewa wata rana suna zaune da sauran matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ga Nana Fatima ta taho tana shigowa. Nana Aisha ta ce tafiyar ta sak irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake taku ita ma haka take yi. Shi yasa ana mata laƙabi da, ko kuma ana mata alkunya da Ummu Abiha, Wasu malaman suka ce daga cikin abin da yasa ake mata alkunya da Ummu Abiha saboda irin yadda ta kasance tana kama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu kuma suka ce abin da yasa ake mata alkunya da Ummu Abiha saboda a matar baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wadda ta rene shi, Abu Talib kenan, Fatima bintu Asad, ita ce ta kula da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da yake hannun baffan shi Abu Talib. Shi yasa ake mana na Fatima alkunya da Ummu Abiha. Nana Aisha ta ce a lokacin da na Fatima ta shigo, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya miƙe tsaye ya ce marhaban bibnati, mara balale da ɗiyata. Ya tashi ya sumbace ta, ya zaunar da ita a ɓangaren daman shi. Suna zaune, ta ce sai suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya raɗa mata wata magana a kunnanta. Nan take sai na Fatima ta fashe da kuka. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake raɗa mata wata magana a kunnanta, sai suka ga ta yi dariya. Bayan sun tashi daga wannan majalisi, sai Nana Aisha ta samu Nana Fatima radiyallahu anha take tambayanta dangane da abin da ya faru. Ta ce muna zaune sai na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya raɗa miki wata magana, sai na ga kin fashe da kuka. Sai na ga ya sake raɗa miki wata magana, sai na ga kin yi dariya. Ina so ki faɗa min me manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa miki har wannan al'amari ya faru. Sai Nana Fatima ta ce wannan sirri ne tsakanina da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ba zan bayyana sirrin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Wanda bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Nana Aisha bata manta da wannan al'amari da ya faru ba. Ta sake bibiyan Nana Fatima, ta sake tambayanta dangane da wannan magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mata. Sai Nana Fatima ta bayyana mata cewa a karan farko da kika ga ya raɗa min magana na yi kuka, cewa ya yi ajalin shi ya matso, ya ga alamun cewa yana dab da mutuwa. Ta ce wannan shine yasa na fashe da kuka. Sai ya sake raɗa mun, ya ce mun a ni ce wadda zan fara bin shi daga cikin iyalan gidan shi. Sannan ya ce kuma zan kasance ni ce shugabar matan gidan aljanna. Wannan yake nuna mana irin matsayin na Fatima radiyallahu anha, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya siffanta ta da cewa ita ce sayyidatu nisa'i ahlil janna, ma'ana ita ce shugabar matan gidan aljanna baki ɗaya. Kamar da ya zo a hadisai da yawa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya siffanta ta da wannan sifa. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa Nana Fatima ɗaya ce daga cikin mata guda huɗu a duniya waɗanda suka fi kowa daraja, suka fi kowa ɗaukaka. Manzo Allah sallam a hadisi yake cewa a hasbuka minan nisa'i arba, ma'ana ƙololuwar ƙima a cikin matan duniya gabaki ɗayansu mutum huɗu ne. Ya ce Khadijatu bintu Khuwailid, ma'ana Nana Khadija kenan matar shi radiyallahu anha, wa Fatima bintu Muhammad, sai kuma Nana Fatima az-Zahra radiyallahu anha, sai Maryam bintu Imran, Maryam Siddiqa kenan mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam, wa Asiya bintu Muzahim wadda ita ce matar Fir'auna, wadda Allah subhanahu ta'ala ya ainihin datar da ita da yin imani. Waɗannan su ne waɗanda suka kai ƙololuwa wurin ɗaukaka daraja a cikin matan duniya, wadda na Fatima ɗaya ce daga cikin waɗannan mata masu daraja. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance baya son abin da zai ɓata mata rai, domin wani lokaci Sayyidina Ali radiyallahu anha, kamar yadda muka sani shine mijinta, kamar yadda zamu ji a gaba, yayi niyyar ya ƙara aure, yayi tunanin ya auri diyar Abu Lahab. A lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ainihin bayyana mashi cewa wannan al'amari ba zai yiwu ba. Ya ce ba zai yiwu a haɗa ɗiyar annabin Allah da kuma ɗiyar a maƙiyin Allah a wuri ɗaya ba. Ya ce Fatima bad'atun minni, Nana Fatima wani yanki ne, wata tsoka ce daga jikina, ya ribu ni ma rabaha, abin da ya ɓata mata rai ni ma yana ɓata min rai. Daga nan Sayyidina Ali ya haƙura ya fasa wannan aure saboda baya son abin da zai ɓata wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama rai. Na san ta iya yiwa mutane da yawa su iya mamaki, to ya aka yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Ya hana Sayyidina Ali ƙara aure alhalin abu ne da yake halal? Manzon Allah sallam kamar ya haramta mai abin da yake halal kenan. Manzon Allah sallam ya bayyana haka kamar yadda ya zo a wata ruwaya, ya ce wa inni la uharrimu halalan, ma'ana ni ba ina haramta abin da yake halal ba ne, don kada wasu su yi tsammanin cewa ko su ɗauki wannan a matsayin dalili da zai sa su fahimci cewa kamar manzon sallam ya haramta masa Sayyidina Ali ƙara aure ne. A'a, manzon sallam ya ce wa inna ma walakin Fatima bad'atun minni yaribuni ma rabaha, sai dai ya tana na Fatima wata tsoka ce daga jikina, wani ɓangare ne daga jikina, kuma na san cewa wannan al'amari zai bata mata rai, ba za ta so shi ba, don haka ni ma ba zan so abin da zai bata mata rai ba. Don haka manzon sallam ya yi hana Sayyidina Ali ƙara aure ne akan Nana Fatima, ba don kuma ba sai don ya kwantar mata da hankali kuma kada a yi mata abin da zai bata mata rai, amma ba wai don bai halatta a gare shi ba. A Nana Fatima radiyallahu anha ta girma har ta kai matakin aure, ta auri Sayyidina Ali radiyallahu anha. Wannan aure da suka yi tsakaninta da Sayyidina Ali, Allah subhanahu ta'ala ya albarkaci wannan aure nasu domin ya azurta su da zuri'a wanda ita ce ta zama a silsilan nasabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har zuwa tashin alkiyama. Duk wani mai dangantuwa zuwa ga iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wani mai dangantuwa zuwa ga 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ta ɓangaren Nana Fatima ya fito, domin babu wata cikin 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da 'ya'yanta suka rayu har suka girma gabaki ɗayansu Allah subhanahu ta'ala ya karɓi ransu, zuri'arsu bata hayayyafa ba. Domin kamar yadda muka gabatar, Nana Zainab tana da ɗiya a Umaima, ita ma ta girma har Sayyidina Ali ya aure ta bayan rasuwar Nana Fatima, amma Allah subhanahu ta'ala bai azurta ta da 'ya'ya da shi ba, ita ma ta rasu bata haihu da Sayyidina Ali ba. Haka Ruqayya, kamar yadda muka bayyana, ita ma ta haifi ɗa Abdullah, amma shi ma ya rasu tun yana ƙarami. Ita kuma Ummu Kulthum ta rasu bata haihu ba. Don haka dukkan zuri'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun fito ne ta ɓangaren Nana Fatima radiyallahu anha. Kamar yadda muka gabatar, wannan aure na Sayyidina Ali da Nana Fatima, Allah subhanahu ta'ala ya albarkace shi, kuma sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun ba da gudunmawa mai ƙarfi wurin ƙulluwar wannan aure, domin kamar yadda ya zo a wasu rayoyin tarihi cewa a sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su suka kwadaitar da Sayyidina Ali akan ya je wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nemi auren Nana Fatima. A lokacin Sayyidina Ali ya tsaya yake ganin cewa a ba shi da wani abu da zai iya zuwa ya je ya nemi wannan aure da shi, domin ba shi da wata dukiya da ya tara da yake ganin za ta ishe shi aure. A lokacin waɗannan sahabbai suka kwadaitar da shi cewa manzon Allah sallallahu mutum ne karimi, kuma suka tuna mai irin matsayin shi a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin kamar yadda muka sani, Sayyidina Ali dan baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, kuma a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya girma, a gidan shi ya taso. Don haka Sayyidina Ali ya tashi ya je wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin ya nemi auren Nana Fatima radiyallahu anha. A lokacin da ya je, Sayyidina Ali ya ce sai kwarjini da kuma haibar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta hana shi yin magana. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fuskanci cewa lallai akwai wani abu da yake tafe da shi. Ya ce mai ma hajatu ibn Abi Talib, mecece buƙatar dan Abu Talib? Sayyidina Ali sai ya shiru. Sai manzon Allah sallallahu ya ce la'allaka turidu Fatima, ya ce la'alla ko dai Fatima kake so ka ainihin aura. Sai Sayyidina Ali ya ce na'am. Sai manzon sallallahu ya ce mai marhaban wa ahla. A lokacin da ya fito, waɗannan sahabbai sun tambayi Sayyidina Ali abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mai. Sai ya faɗa musu cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi marhaban wa ahla. Suka ce mai yakfika min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ihdahuma, ma'ana ɗaya daga cikin waɗannan kalmomin kaɗai ya ishe ka ya zama abin bishara, domin marhaban wa ahlan ma'ana mara balali kenan, ma'ana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓi wannan buƙata tashi. A lokacin manzon sallam ya umarci Sayyidina Ali da ya kawo sadakin auren Nana Fatima, amma Sayyidina Ali ya nuna manzon sallam cewa ai ba shi da wani abu da yake ganin zai isa ya zama sadaki ga Nana Fatima radiyallahu anha. Sai manzon Allah sallallahu ya ce mai: "Aina dir'ukal hutamiyya?" Ma'ana, ina wannan silken naka da na baka shi kyauta?
علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا، جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة.
Sai Sayyidina Ali ya ce mai: "Ai wannan silke ba na ganin cewa zai yana da wata kima da isa ya zama sadaki." Sai manzo sallam ya ce mai: "Ka ba shi ita, na aura maka ita da wannan silke naka a matsayin sadaki." A malaman tarihi sun bayyana cewa Uthman ibn Affan radiyallahu anhu ya siye wannan silke daga hannun Sayyidina Ali, ya ba shi ainihin dirhami 400. Bayan ya karɓi wannan kuɗin, sai Sayyidina Uthman ya mayar mishi da wannan silken, ya ce: "Na baka shi kyauta." Kun ga kenan kamar ya biya mishi sadakin auren Nana Fatima kenan. Shi yasa malamai suke da yawa daga cikin malaman tarihi suke nuna cewa Sayyidina Uthman shine ya biya sadakin auren Nana Fatima radiyallahu anha. Sauran sahabbai su ma sun ba da tasu gudunmuwa, kamar irin Sa'ad ibn Mu'adh ya ba da kyautar rago da aka yi waliman auren Nana Fatima radiyallahu anha da shi. Wannan aure kuma ya kasance ne a ainihin shekara ta biyu bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan an yi yaƙin Badar kenan. Amma Sayyidina Ali bai tare da Nana Fatima ba sai a shekara ta uku bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan an yi yaƙin Uhudu. Wanda a cikin kissar tarewan shi akwai wani abu shi ma da ya faru wanda akwai ɗan nau'i na a tausayi a ciki da kuma ban dariya ta wani ɓangare. Shine a lokacin Sayyidina Ali yana ƙoƙarin tattara abin da zai yi walimar tarewa da Nana Fatima. A lokacin akwai raƙumi da aka bashi na kasan shi na ganimar yaƙin Badar da aka raba. Sannan kuma akwai raƙumi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi kyauta. Sai Sayyidina Ali ya turke waɗannan raƙuma, yana kiwata su, yana ƙara tattara sauran abin da zai yi wannan walima ta auren shi da ta tarewa auren shi da na Fatima radiyallahu anha. Ya ce wata rana na ɗora waɗannan raƙuma nawa a ƙofar gidan wani mutum daga cikin Al'ansar, mutanen Madina kenan. Na fita da ni da wani yaro daga cikin ƙabilar Banu Qainuqa dan in fita bayan gari in je in yi ciyawa in siyar a kasuwa, in ƙara haɗa abin da zan yi wannan walima ta tarewa na da Nana Fatima radiyallahu anha. Ya ce a lokacin da ya dawo daga wannan ciyawa da ya fita, sai ya zo ya tarar da waɗannan raƙuma nashi an yanke su gaba ɗaya. Ya tarar da su a kwance an yanka su. Sai hankalin shi ya tashi. Yana shiga gidan sai ya tarar da Hamza ibn Abdul Muttalib. A lokacin ba a riga an haramta shan giya ba. Hamza ibn Abdul Muttalib yana zaune a wannan gida lokacin tare da wata baiwa tashi tana rera mishi waƙa. Ya sha giya ya bugu. Kamar yadda muka bayani, a lokacin ba a haramta shan giya ba. Yana zaune sai wannan a baiwa tashi take mai nuni zuwa ga waɗannan raƙuma da Sayyidina Ali ya ɗaure a ƙofar gidan. Nan take Sayyidina Hamza ibn Abdulmuttalib sai ya tashi ya zara takobi ya yanke tozon waɗannan raƙuma, kuma ya farka cikinsu ya cire hanta waɗannan raƙuma. A lokacin da Sayyidina Ali ya zo ya ga wannan abu, sai hankalin shi ya tashi. Ya ce ban taɓa samun kaina a wani yanayi da na shiga damuwa ba irin wannan rana sakamakon wannan abu da ya faru, domin ya kasance ya shiga cikin halin damuwa bayan ya gama wahala yana ɗauki na walimar tarewan shi, kuma irin wannan abu ya zo ya faru da shi, tabbas abu ne mai sosa zuciya. Ya ce nan take na garzaya na samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na faɗa mashi abin da ya faru. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya biyo shi suka taho wannan gida, suka shiga, suka tarar da Sayyidina Hamza ibn Abdul Muttalib a zaune. Manzon Allah sallam ya ma Sayyidina Hamza magana, ya nuna kuma rashin jin daɗin shi dangane da abin da ya aikata. Sai Sayyidina Hamza ya kalle shi a lokacin da shi da Zaid ibn Haritha suka shigo wannan gida, sai ya ce mai: "Ma antum illa abidun li abi, ku ba kowa ba ne face bayi ga mahaifina. A lokacin sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fahimci cewa baya cikin hayyacin shi, ya fita ya ba shi wuri. Daga baya ya ba wa Sayyidina Ali haƙuri. Haka dai aka samu aka rarrama aka gudanar da waliman wannan aure ta tarewan shi da Nana Fatima radiyallahu anha. Haka Nana Fatima radiyallahu anha ta tare da mijinta Sayyidina Ali radiyallahu anhu a gidan aurenta. Kamar yadda littattafan tarihi suka rawaito, an haɗa mata kayan ɗaki an kai ta gidan mijinta ba tare da wani kayan ƙyale-ƙyale ba. Ba abin da aka kai ta da shi face dutsen niƙa guda biyu na dutse da kuma 'yar shimfiɗa wadda bata wuce fata ce ta ainihin rago aka jeme ta kamar buzu kenan, ya zama shine abin shimfiɗarta. Babu Italian bed a lokacin, babu tarkace irin wanda ake ma a mata a irin wannan zamanin, duk da kuma irin matsayi da Nana Fatima take da shi na kasantuwarta sai ibnatu sayyidil khalq ajma'in, diyar mafificin halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Haka aka rarrama aka kai ta da ya shimfiɗan nan tata da ɗan fulo, kamar yadda aka rawaito fulan shi kan shi ganye ne aka tattara aka haɗa aka zuba shi aka kulle shi ne ya zama a matsayin fulo. Haka aka kai ta gidan mijinta Sayyidina Ali. Haka kuma ta zauna ta yi haƙuri da irin wannan rayuwa da ta samu kanta ta halin rashi da halin babu. Ta kasance mai biyayya da kuma bin mijinta sau da ƙafa. Ta kasance mai hidima a gare shi, domin saboda yawan hidima ta gida da take ma mijinta har sai da hannunta ya kanta sakamakon yawan amfani da dutsen niƙa da take yi na dutse. Har sai da Sayyidina Ali ya tausaya mata, wata rana ya ce mata, me zai hana ki je wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin na samu labarin an kawo mishi wasu bayi a daga wani gari, ki je ki nemi ya baki ɗaya daga cikin waɗannan bayin don ta riƙa taimaka miki wurin ayyukan gida ko kya samu sauƙi. Nana Fatima radiyallahu anha ta tashi ta je wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin ta nemi ya ba ta ɗaya daga cikin waɗannan bayi su riƙa taimaka mata wurin aikace-aikacenta na gida, amma ba ta samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a lokacin. Sai ta tarar da Nana Aisha radiyallahu anha, ta bayyana mata abin da ya kawo ta, kuma ta ce idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo ta isar mai da saƙonta. A lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo, Nana Aisha ta isar da saƙon Nana Fatima radiyallahu anha. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji wannan al'amari, sai ya taso da kanshi ya zo gidan Sayyidina Ali radiyallahu anhu, ya same shi da shi da Nana Fatima. Sayyidina Ali ya ce a lokacin har mun riga mun kwanta mun ja mayafi, sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo. Mun yi wuf za mu miƙe, ya ce sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku zauna a inda kuke. Ya ce sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya shiga tsakaninmu ni da Nana Fatima ya zauna. Sayyidina Ali ya ce har sai da na ji sanyin kafafuwan shi a kirjina saboda irin yadda ya raɓu da shi, ma'ana ya zauna kusa da shi sosai a tsakanin shi da matar shi Nana Fatima radiyallahu anha. Wannan yake nuna maka irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ƙaunatan wannan ɗiya tashi da kuma mijinta Sayyidina Ali radiyallahu anhu. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na samu labarin kin zo gida kina neman a baki khadima da za ta riƙa taya ki aiki. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ala adullukuma ala khairin min al-khadim, shin ba zan yi muku nuni zuwa ga wani abu wanda yake yafi muku alkhairi sama da baiwa da za a baku mai hidima? Sai manzon sallallahu ya ce tusabbihanillaha 33, ku riƙa yin idan kuka nufi wurin kwanciyarku, idza awaituma ila firashikuma, duk lokacin da kuka zo wurin kwanciyarku ku yi tasbihi so 33, wahmidanillaha 33, kuma ku yi hamdala ga Allah subhanahu wa ta'ala so 33, wa kabbirahu 34, fadhalikuma khairul lakuma min al-khadim. Ma'ana ku yi kabbara su 34, wannan ya fi muku alkhairi sama da abin da zan baku na khadimi. Idan muka tsaya muka kalli wannan abu da ya faru, lallai akwai darasi mai girma a cikin wannan al'amari. Mu duba na farko wacce ta je ta nemi wannan abin daga wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗiya shi na Fatima, wadda ita ce wadda ya fi so ya fi ƙauna a cikin 'ya'yan shi.
Kuma mu duba irin yanayin da take ciki, tana cikin hali na buƙatar wannan taimako, amma saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara mata tarbiyya akan haƙuri da jure wahalar duniya, sai ya ba ta haƙuri, ya shiryatar da ita zuwa ga zikiri, zuwa ambatan Allah subhanahu ta'ala, wanda yake ya fi duk wani ƙyalƙyalin duniya da zai bata. Haka na Fatima ta haƙura ta ci gaba da zama a gidan mijinta ba tare da ta nuna rashin gamsuwa ba ko kuma rashin yadda da yanayin da take ciki. A halin yanzu mun samu kanmu irin a wani lokaci da za ka samu ɗan ƙaramin abu yarinya za ta nema a wurin iyayenta, in ba su mata ba haka za ta bijire ta ta faɗin maganganu marasa kyau. Haka na Fatima ta yi haƙuri. Duk inda kika kai ga matsayi kike jin cewa ke ‘yar wani ce, na tabbata ba ki kai ɗiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Amma haka ta yi haƙuri, haka take yi ma mijinta hidima. Ita da kanta za ta yi shara, ta yi niƙa, ta yi wanke kaya, duk wani abu da kika sani na hidimar gida da kanta take yi, babu mai taimaka mata. Amma mu a yanzu za ka samu wata daga cikin sharaɗin auren ma shine sai an ɗaukan mata mai aiki. To ki sani cewa wannan hidimar da kike ma mijinki shi ma wani nau'i ne na bauta, Allah subhanahu ta'ala zai baki lada. Kuma ki tuna da Nana Fatima radiyallahu anha, wadda ita ce sayyidatu nisa'il alamin, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, sayyidatu nisa'i ahlil janna, shugabar matan gidan aljanna. Amma haka ta yi haƙuri, ita bata samu 'yar aikin da za ta taimaka mata ba, amma haka ta jure ta ci gaba da zama a gidan mijinta, ta ci gaba da hidimta mai ba tare da nuna kunci ko ƙyashi ko damuwa ba akan wannan. Don haka akwai darussa masu girma a cikin wannan rayuwa ta wannan gida mai albarka na ɗiyar manzon Allah na Fatima radiyallahu anha. Allah ya karɓi rayuwar na Fatima radiyallahu anha bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wata 6 a magana mafi rinjaye cikin maganganun malamai, domin ba ta yi tsawon rai ba. Ita ce farkon wanda ya fara bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin iyalan gidan shi. Wannan yake ƙara tabbatar da annabtakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin in mun tuna a baya manzon sallam ya faɗa mata cewa ita ce farkon wanda za ta fara haɗuwa da shi cikin iyalan gidan shi. Tabbas wannan abu ya tabbatu, magana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta zama gaskiya bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wata 6. Allah subhanahu wata'ala ya karɓi rayuwar na Fatima a shekara ta 11 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta haifa ma Sayyidina Ali ‘ya'ya guda huɗu, su ne Alhassan da Alhussein da kuma ainihin Muhassin da kuma Ummu Kulthum. Ummu Kulthum ita ce wadda Sayyidina Umar ibn al-Khattab ya aura. Wannan shi ma wani abu ne da yake ƙara fito mana irin ƙarfin alaƙar da take tsakanin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidan shi, domin Umar ibn al-Khattab shi ya auri ita wannan ɗiyata na Fatima radiyallahu anha. Kun ga inda a ce kamar yadda wasu masu yaɗa raɗe raɗin cewa akwai gaba da rashin jituwa tsakaninsu da iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ya za a yi Sayyidina Ali ya ɗauki ‘yar shi jikar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bada ita ga maƙiyin shi? Wannan abu ne da hankali baya karɓan shi. A haka wannan zuri'a tana na Fatima radiyallahu anha ta ci gaba da hayayyafa. Alhassan ya girma, ya yi aure, ya haifi ‘ya'yaye, haka shi ma Alhussein ya girma ya haifi ‘ya'yaye. Amma ita Ummu Kulthum Allah subhanahu ta'ala bai azurta ta da zuri'a ba. Ta yi aure, ta haifi ainihin ɗa da Sayyidina Umar, ta haifi Zaid ibn Umar ibn al-Khattab, amma shi ma bai yi tsawon rai ba, Allah subhanahu ta'ala ya karɓi rayuwar shi. Don haka a dukkan zuri'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suke rayuwa a ban ƙasa zuwa yanzu sun fito ne daga tsatsan Nana Fatima radiyallahu anha. A nan muka zo ƙarshen wannan shiri namu na yau. Muna fata abin da muka faɗa na daidai Allah subhanahu ta'ala ya amfanar da mu da shi, na kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sake sada mu a wani lokacin. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا.
Tambayar mu ta yau ita ce, ya sunan diyar Nana Fatima da Sayyidina Umar ibn Khattab ya aura? Tambayar mu ta yau ita ce, ya sunan diyar Nana Fatima da Sayyidina Umar ibn Khattab ya aura? Tambayar mu ta yau ita ce, ya sunan diyar Nana Fatima da Sayyidina Umar ibn Khattab ya aura?
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا.